Ba a bautawa annabi, ba a yi wa annabi sallah, ba a yin azumi dan annabi, ba a yin zakka dan annabi, ba a yin hajji dan annabi, ballantana dan wani mala'ika, ballantana dan wani shehi, ballantana ka yi masa ko dan shi. Ba a cewa an yi, dan Allah ake cewa. Lillahi rabbil alamin, la sharika lahu, wa bidhalika umirtu ana awwalul muslimin. To da haka wannan shine tauhidul uluhiyya, kadaita Allah a cikin ayyukan bayi irin yadda aka kadaita Allah a cikin nasa ayyukan. To anan ne zaka samu mafi yawancin musulmi suke rigima, mafi yawancin tsakanin musulmi da kafirai ake rigima. Wani zai zo ya ce maka ai za a rantse da sunan annabi. In ka ce ba a rantsuwa da annabi, sai ce ba ka son annabi. Tare da manzon Allah ne ya ce ya ayyuhan nas, man kana minkum halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Manzon Allah ya ce ya ku mutane, duk wanda zai yi rantsuwa a cikin ku ya rantse da Allah ko ya shiru, ba a rantsuwa da annabi. Wani zai zo ya ce maka zai yanka dan annabi. Ba a yanka dan annabi, ana yin yanka ne dan wa? Dan Allah. Fasalli li rabbika wanhar, kai sallah dan ubangijinka kuma kai yanka dan shi. Kuma cewa ba a rantsuwa da annabi, ba a yanka dan annabi, bai rage wa annabi komai cikin darajar da Allah ya bashi ba. A'a, shi annabin ne ya ce haka za a yi. Wannan shine yadda lissafin yake kiliyali. Allah shine Allah, duk abin da yake nasa ne, bashi da abokin tarayya. Ana kadaita Allah cikin dukkan haƙoƙinsa, kamar yadda shi kuma manzo Allah yana da nasa haƙoƙin, shi ma in an zo dole a kadaita shi a nasa. Shine tauhidul ittiba. Ana kadaita Allah a cikin tauhidin rububiyya, tauhidin uluhiyya, tauhidul asma'i wa sifat, kamar yadda ake kadaita manzon Allah a cikin tauhidul ittiba. In biyayya ce, to ba a yi wa kowa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Kuma Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. Ma'ana komai a musulunci daki daki yake, filla filla. Allah da matsayinsa ba a haɗa shi da kowa, manzon Allah da matsayinsa ba a haɗa shi da kowa, sannan kowane bawa kuma da matsayin da Allah ya aje shi. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. To amma a yau idan ba za ka bi sunna ba, to rikicewa lissafi zai maka.